بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin za'iqatul maut. Thumma ilaina turja'una. Hakika waɗannan abubuwa da suke faruwa, mutuwa, waɗannan irin mutuwa da yake faruwa, waɗannan ayoyi ne ga waɗanda suke ma'abota hankali. Wannan baiwar Allah da kuke gani, wadda kowa fi saninta da Saratu Gidado, ko da aka fi saninta da Daso, wadda take tana ma'abociyar fina-finai ko gabatar da abin da ya shafi fina-finai na barkwanci, abin da ya shafi Kannywood. A wannan rana labarin rasuwanta yake riskanmu. Muna roƙa mata Allah madaukakin sarki ya ji kanta. To har ga Allah, duba ga irin yadda wasu 'yan uwa da Ahlus sunna kowa yake fostawa ma wasu suna fostawa, wadda abin da ya kamata mutane su fara duba cikin abu shine wannan abu da ya faru, shin waɗannan abubuwan da suke aikatawa kuna ƙara ƙarfafa musu gwiwan daidai ne, sun mutu a hanya mai kyau ne, sai kuke ta ƙara posting nasu, kuna ta ƙara tallata irin ma'ana sun samu sanuwa, sun samu karɓuwa a wurin da suke. Idan mutum ya yi abu mara kyau, idan ka fito ka bayyana abin da ya faɗi mara kyau, yana da kyau lallai kuma ka zo ka ce abin da yake akai mara kyau ne, amma Allah gafarta mishi. To amma mutane da dama suka zo suna tallata cewa wance ta rasu, Ahlus sunna ma da dama ya zama musu kamar abun posting ne akan cewa wance ta rasu, waɗannan abubuwa. To wayannan abubuwan mutuwan da yake faruwa, yan fim, a gare ku wannan abun aya ne idan kuna da hankali. An muku wa'azi, an gargaɗe ku, an ce ku ji tsoron Allah ku bari. Har ma rikici ake da ku, wai tarbiyya kuke karantarwa saboda iskanci da barna. Har malami ya fito ya magana ku zage shi, ku ci mutuncin shi saboda ba ku da kunya, ba ku da tsoron Allah. Ba komai ba ne a wurin ku, wanda zai faɗa muku gaskiya shine makiyinku. Idan mutum ya faɗa muku gaskiya ku ce ya nema muku sana'a saboda rashin tsoron Allah. Su waɗanda suka gabata kowa sai an biya shi bukatansa, duk wanda zai je shi a nemi kuɗi ta hanya mara kyau shikenan sai ya ce idan ba a nema masa, yanzu ɓarawo in ya zo zai sata kenan. Idan ka zo ka ce mai bar sata, sai ka ce masa yin, sai ya ce maka sai ka nema mishi sana'a kafin ya bar sata. Wallahi wayannan mutuwan da kuke ta yi, mutuwan nan kun gani babu jinkirtawa, mutuwan nan takan zo ta kwashe ku ne lokaci ɗaya. Ya kamata ku yi tunani, ku hankalta. Kwanan nan wani ɗan fim ya mutu, director na fim, kuka ta yaɗawa a social media. Ya kamata kuma aka ce ba a sani ba, an wuni da shi, an kwana da shi lafiya lau, kai aka ji labarin menene rasuwan shi. Amma mutane da dama ba su hankaltuwa, wane ya rasu, menene ya ɗauki ran wane, ma'ana abin da ya sa wane ya rasu, mautul wani irin mutuwa yi. To idan ka duba irin waɗannan mutuwar da mutanen nan suke yi, to sai ka duba ai babu ɗan wani dama ma da ka samu, bare ka ce in ka ce sai ka tsufa ne za ka rasu, to ka zo ka girma kama ka baka zo ka matakin tsufan ba, Allah ya karɓi rayuwanka. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko a ina kuke sai mutuwa ta riske ku. To tunda ka san waɗannan abubuwan suna gabanka, akwai cirarrai a gabanka, ma'ana duk yanda kake sai ka zo ka kaɗan ta, akwai kwanciyar kabari a gabanka. Ka san da wannan abun sanannen abu ne, to abin da ya fi cancanta ka yi shine lallai ka gyara mu'amalan, kai mu'amala mai kyau. Amma kuna mutuwa ne akan abubuwa, har ga Allah hanyar da kuke mutuwa hanyar fim hanya ne mara kyau, shine hanya ne mara kyau. Hanyar da kuke hanya ne mara kyau, kuna lalata tarbiyya, kuna karanta da mummuna abu, kuna ɓata mutane zamantakewansu na aure, kuna lalata musu zamantakewansu da sunan cewa kuna tarbiyya. Malamai da suke tarbiyya su ne abokanan faɗanku, kuna yaƙansu. Saboda haka haƙƙi ne a faɗa muku gaskiya.
Idan kun ga dama ku ɗauka ruwan ku, kun ga dama kar ku ɗauka, ku ta mutuwa a haka, ku ta mutuwa a haka, kuna ta mutuwa akan wannan hakan. Duk mutumin da ya mutu akan abin da ka mutu shi za a tashe ka. Kuna lalata tarbiyya. Duk wanda ya lalace sanadiyan abin da kuke gabatarwa, ya lalace sanadiyan abin da kuke gabatarwa, Allah kuna da commission na zunubi, kuna da commission na zunubi, kuna da commission na zunubi. Saboda haka hakki ne akan ku ku gyara. Idan ba ku gyara ba kuma wallahi da ku haɗu da Allah. Yawwa, inna rabbaka labil mirsad. Saboda haka kowa yayi ƙoƙari ya gyara ayyukansa. Saboda haka wannan mutuwan da yayi aya ne, mutuwan tannan aya ne, lallai aya ce. Tunda an ce ta kwanta lafiyan lau, ta yi sufur ɗin azumi na wannan azumi watan ƙarshe. Ban manta ko wani bidiyon ta da na gani tana cewa sallan nan tana neman taimako marayu. Kun ga abu ne mai kyau, inda rabon Allah ya sa shine ƙarshen ayyukanta, ta yi aikin marayu, sai kaga Allah ya gafarta masa. Allah mai gafara ne dama. To amma har ga Allah waɗannan abubuwa da kuke abubuwa ne marasa kyau, da tarbiyyar da kuke ƙaryan cewa kuna karantar da tarbiyya, da lalata tarbiyya da kuke, wannan duk ƙarya ne. Saboda haka daidai nan wurin wasu daga cikin ku 'yan iska masu karantar da mummunan tarbiyya, masu miyagun aƙidu, waɗanda suke ƙaryan tarbiyya, an fito an musu wa'azi su fito su zagi malami, su ci mutuncin shi, ba komi ba ne a wurin su, saboda 'yan iska ne lalatattu, ba su san Allah, ba su san darajar malamai ba. Wanda malami ma kifi a cikin ruwa yana roƙa masa gafara in yayi kuskure, amma waɗannan mutanen su tsaya su ci mutuncin malami ba komi ba ne a gaban su. To wallahi da ku ta karewa a haka, da ku dinga karewa, kuna mutuwa, za ku kwanta lafiyan ku lau, za ma sai ku gani kun zo ku mutu a ce babu kai. Kana lissafin cewa kai ga nan inda kake. Yawanci abin da mutane suke lissafi, idan Allah ya riga ya saka maka arzikinka ne, ɗauki daga nan misali a ce mu da muke nan Bauchi, a ce misali arzikinka yana nan abin da ya shafi nan Jos, kai kuma burinka yana wucewa Abuja. To shikenan zaka zo ka riga ka iso Jos, ka gama cinye arzikinka, ba kai sa Abuja ba, kaga kenan da sauran buri, haka zaka mutu. Kuma kowaye haka ne, duk kuɗin mutum zaka kalli da burin nan yake mutuwa. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku gyara mu'amalan ku, ku yi mu'amala masu mu'amala mai kyau da mutane. Amma in ba haka ba akwai aiki a gaban ku. Kuna ƙaryan tarbiya, kun san lalata tarbiya kuke, kun san in iska ne ku, kun san ba ku da mutunci, ba tarbiya kuke karantarwa, kuma lalatattu ne. Idan kuna yin koyar da tarbiya a gani a jikinku mana, shigen banza a wurinku ne, askin banza a wurinku yara suke gani, duk wani gasa magana da iskanci da ake yi a wurinku ake gani, a wurinku ake gano duk wani lalaci da ake. Saboda haka ku tanadi amsa da za ku ba ma Allah, kamar yadda manzo Allah sai man sanna sunnatan hasanatan. To wannan hadisi an faɗa wanda ya mai kyau ne, idan ba kai ma an kai abu mara kyau, kai ta'awanu alal ismi wal udwan, wallahi kana da sakamako har a wurin Allah. Saboda haka wannan lalata tarbiyyar da kuke, idan ba ku tuba ba, ba ku tuba ba kuka ci gaba da mutuwa, da ku je ku za ku haɗu da Allah. Yawa, kar ku sabu, kar ku damu da mutane waɗanda suke kallon ku kuna ta ruɗuwa, suna cewa wance ta rasu sun shiga damuwa. Wallahi ba wai saboda mutanen kirki ba ne ku suke shiga wannan damuwa, saboda su ma sun rasa wani abu da kuke gabatarwa na kallon fina-finan ku ne, sun rasa wani fim ɗinki da suke gani, shikenan sai su shiga da na sani suna cewa wance ta rasu. Amma ba wai ke mutumiyar kirki ba ne, ba kai wani mutumin kirki ba ne. Yawa, saboda haka abin da ake cewa shine, ba muna cewa ba mu mata addu'a ko kuma wani abun nan, muna cewa Allah ya gafarta mata, amma mu abin da muke cewa shine waɗannan mutuwa da kuke akan abu mara kyau, hanya mara kyau, shine abin da muke cewa bai dace ba. Idan kun gyara shi, falillahi alhamdu, abin da ake so kenan. Idan ba ku gyara shi ba kuma kun yaudari kanku, da ku mutu, za ku yi asara, za ku tashi a cikin waɗanda suka yi asara. Saboda haka waɗanda suke da na sanin mutuwarku, waɗanda suke cewa wance ta rasu su shiga damuwa, yawancinsu sukan shiga damuwa ne in dai ɗan fim ne, saboda cewa sun daina kallon fim ɗinka, ko suna tuna fim ɗinki da kike ko fim ɗinka suke mai daɗi. Babu abun da ka bari mai kyau wanda ka bari a baya da za a ce wane ya bar abu mai kyau. Kun ga akwai aiki wallahi. Saboda haka jama'a, idan ba ku gyara ayyukanku ba akwai matsala. Yawa, maganan gaskiya a faɗa maka ko ba za ka ɗauke ta ba. Ranar mutane suna bibiyan suka ce a faɗi gaskiya, a ganin wani ya kuma ya ce a faɗa musu gaskiya ko ba su son ta. Dole ne kuma a faɗa muku gaskiya. Yawa, ku zagi malami in ya faɗa muku gaskiya ba bakon abu ba ne a wurin ku. Dama wannan sunnan malamai ne, sunnan annabawa ne wanda suka gado a wurin annabawa. Duk wanda zai faɗi gaskiya sai an masa haka. Saboda haka waɗannan abubuwan in kun ji tsoron Allah, ko kuma ku zo ku ranar da ku zo ku kuyi da na sani, muna da na sanin abin da kuka aikata.
Ranan da za ku zo ku ba zai amfanar da ku ba. Ranan da 'yan wuta da su kirayi 'yan aljanna su ce an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah, ku taimaka mana da abun da ya shafi ruwa ne ko wani abun da Allah ya azurta ku na aljanna. 'Yan aljanna za su ce musu sam, ai inna Allah harramahu ma alal kafirin, Allah ya haramta ta kan kafiri, kafiri ba zai taba samu ba. Kuna gani, saboda sam ba ku bi Allah ba, kun saba ma Allah, ba ku bi Allah sau da kafa ba, sai Allah sai ya zo shi ya kama ku a wani lokacin da kuke, lokacin da ya kama ka kuma ba ka kubce ba. Lokacin da 'yan aljanna za su kirayi 'yan wuta waɗanda suka shiga su ce, shin an kadu wajadna ma wa adana rabbuna haqqan, shin abin da Allah ya alƙawarta muku na azaban nan shin ya same ku? A duniya an ce muku ku daina kaza, kaza haramun ne, malamai sun fito sun muku wa'azi, sun ce kaza babu kyau. Shin duk wanda ya abun nan sun ce kuma za a masa azaba, shin wannan azaban da ake faɗa ɗin nan kun same shi? Qalu na'am, sai su ce kware mun same shi. Fa azzana mu'azzinum al bainahum alla anatullahi al kadhibi, sai mai yekuwa yekuwa ya ce Allah ya tsine mu azzalumai. Saboda haka gaskiya ne, in ma kaga ka ɗauka, ma kaga dama kar ka ɗauke ta, fa hal alaina illa al balagul mubin. Mu dai abin da za mu zo mu isar maka ne, in mun isar maka, in ka ɗauka oho maka, in baka ɗauka ba ya rage naka. Saboda haka wannan shine nasiha mu gare ku, muna fatan Allah ya gafarta mata. Yawa, amma dai fa tare da cewa muna faɗa muku hanyar da kuke mara kyau ne, ba wai muna cewa hanyar mai kyau ta mutu mai kyau ba ne muka fito muke bidiyo na mata addu'a musamman. A'a, nasiha muke fito muku, mu nuna muku ga nan a cikin ku abun ya faru. In mutuwan malamai, dan na san in malami ya fito mun zama muku bidiyo ma ba wani izina zai zama muku, amma mu ɗauko daga cikin ku mu fassa mu ce ga wani daga cikin ku ya rasu, ku ji tsoron Allah ku gyara ayyukanku. Wallahi ranar lahira sai Allah ya tsayar da malamai da ku su ce sun faɗa muku gaskiya ko kuma kun bijirce musu. Za ku yi bayani a wurin Allah, za ku yi bayani a wurin Allah. Nan wani ɗan iska daƙiƙi ya zo shi yana cin mutuncin malami, wanda ake ce mai Sadiq Sani Sadiq, ya zo shi yana cin mutuncin malami, yana cewa shi sana'ansa akan cin wannan mutunci sai da cin mutuncin malaminmu akan wannan abu, akan banzan sana'a wanda ya san shi ma ba abu ba ne mai kyau, amma ya ci mutuncin malami saboda ya kare sana'ansa. To ba komai, akwai ran da za ku yi bayani, kowa ya ci gaba da yi. Wallahi ai duniya ne ga ta nan, wallahi kowa duniya ne a ciki, wallahi ba su da mutunci. Ga wani ma yake ƙari tunatar da mu yake cewa izgili su ne izgili a musulunci, wallahi izgili wa musulunci. Kwanan nan wani ɗan iska a cikinsu, daga cikin 'yan iska wadda ake ce mai na buraska, ɗan iska ya zo shirye-shirye wani fim, ya dinga wulaƙanta gemu saboda menene? Gwamnatinsu ta ci gwamnatin Abba Kabir Yusuf, su kuma gwamnatinsu ba su barin gemu, shi kuma wannan wanda aka kayar da shi ɗan takara Gawuna sai yana da gemu, sai suka shirya fim na gemu. To izgili ma gemu kafirci ne, duk wanda ya izgili ma gemu ya zama kafiri are ne. Saboda haka wannan abu ne a cikin ku, izgili a cikin musulunci, kuna izgili, kuna abu ma da jahilci ba ku sani ba, kuna izgili da jahilci. Har wani shi ma karan kansu ubangidan nasu in ka zo ya daka shiga sai a ce to wannan gemun kan fa ba ka aske ba, wai saboda yayi kama da na wancan. Wallahi wallahi idan ba ku gyara ba da ku haɗu da Allah. Wallahi idan ba ku gyara ba akwai aiki a gaban ku, wallahi akwai aiki jajawo, akwai aiki. Ku fifita duniya akan lahira, ku fifita duniyan ku akan lahira. Kun gwammaci da ku je ku ji daɗi na har abada, kun gwammaci ku ji daɗi na wannan banzan duniyan da mushen jaki ma ya fita, wanda bai fi kai shekara 100 a cikin ta ba tsananin kama a wannan lokaci. Ka gwammaci kai wannan rayuwan, ka ɓata rayuwanka, wancan rayuwanka, ka gwammaci haka. Abin da kuke so kenan. To wallahi ku ci gaba da haka. Ai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, dukkan ku kowa sai ya zo shi ya tarar da aikin da yayi. Allah ya ce sai an ba ku labarin abin da kuka aikata. Kowa zai zo shi sai Allah ba shi labari game da abin da yake aikatawa. In ka ga dama ka gyara, ka ga dama kar ka gyara, amma dole ne. Saboda haka nasiha mu a gare ku shine idan kun ji kun ga abubuwan da yake faruwa, ku ji tsoron Allah, ku gyara su. Yawa, ku gyara su domin haɗuwanku da Allah. Kabarin kowa daban. Yawa, ka nemi sana'a ta halacci, ga hanyoyin samun sana'a halal, amma kana bi ta hanyoyin sai ka lalata tarbiya, sai ka lalata tarbiya kafin ka samu kuɗi. Allah wadaran wannan hanyar samun kuɗi. Yanzu wancan wanda yake yanzu sai ka yi izgili wa musulunci, a matsayinka na musulmi ma kana izgili ma gemu, sai ka yi ci mutuncin addinin kawai kafin ka samu kuɗi. Wannan wani irin banzan kuɗi ne. Allah ka raba mu da wannan irin kuɗi.
Saboda gwamnatin tasu ne, ita ma ba za ta iya fitowa ta faɗa musu ba. A ta fito ta faɗa musu wa'annan kuskure ne. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Saboda haka muna roƙon Allah ya gafarta malamanmu na sunna. Ita kuma Allah sa ta huta. Yawwa, za mu mata addu'a matsayinta na 'yar uwanmu musulmai, kuma musamman ma tana ƙoƙarin ta yi posting ɗin abin da ya shafi marayu. Saboda haka mu za mu mata addu'a, ba laifi bana da mu mata addu'a. Yawwa, amma dai kuma gaskiya dole mu faɗe ta. Yawwa, gaskiya dole mu faɗe ta. Abun da kuke ba abu ba ne mai kyau. Duk wanda ya mutu, ya mutu akan hanyar banza, ya mutu akan hanyar wofi, ya yi asara. Kuma duk wanda ya mutu akan hanyar fim, wallahi ya mutu akan hanya mummunan hanya. Yawa, saboda haka dole ne a faɗa muku gaskiya, ko ku ɗauke ta ko kar ku ɗauke ta. Yawa, dama dole ne a faɗi gaskiya, babu abun da yake bayan gaskiya sai bata. Ma za ba da alhaqi illa dalal, ba abun da yake bayan gaskiya sai bata. Yawa, in kun ga dama ku ɗauke ta, in kun ga dama kar ku ɗauke ta, amma dai akwai ran da za ku zo ku biya ta. Akwai ran da ku zo ku ɗauke ta a gaban Allah. Akwai ran da za ku zo ku ɗauke ta a gaban Allah. Wannan shine maganar gaskiya kenan. Dole ne a faɗa muku gaskiya. Kun lalata tarbiyyar mutane, a wurin ku ake kallon munanan tarbiyya. Wurin ku ake kallon munanan tarbiyya da shigan banza. Da shigan banza da wayannan mutane suke yi, mutanen mu yanzu suke yi. Zaka ga yarinya tana gidan mahaifinta ko tana gidan mijinta, ba san wasu abubuwa na banza ba, amma saboda tana gani kuna a fim, kuna nuna cewa wannan shine wayewa, ita ma ta zo ta koya. Kuna da zunubin wannan abun, ko kun sani ko ba ku sani ba. Saboda haka a nan zan dakata. Muna fatan Allah ya ji kan ƴan uwan musulmai, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani. Sannan kuma da mu ƙara saka ku addu'a, Allah shirye ku. Ku gane gaskiya, abin da ake faɗa muku gaskiya ne, ku bar harkan, ku dawo ku bi abin da ya shafi na halacci, ku zo ku nemi kuɗi ta hanyar halal, ba ta hanyar saba ma Allah ba. Ba sai an saba ma Allah ba ko an yi izgili ma addinin musulunci. Yawa, ba sai an yi izgili ma addinin musulunci a samu kuɗi ba, wannan kuɗin na banza ne. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan ƴan uwa musulmai. Ya dama muna ƙara roƙa mata Allah gafarta mata, Allah sa ta huta. Saboda haka tare da cewa muna cewa abin da kuke kuma ba daidai ba ne. Yawwa, ba wai mun yi bidiyon ba ne musamman mata addu'a, nasiha muka yi bidiyon dan mu muku. Yawwa, dan muku nasiha, ku gane cewa ana ɗaukan ku a haka kuna yin irin waɗannan mutuwan, ya kamata ku gane cewa fa mutuwa ba ta sarara muku. Duk mutuwan da kuke, yawancin mutuwan ba kwa tsammanin sa. Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.